أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Anas Taufik daga ƙasar Ghana. Wannan bawan Allah a lokacin da ya fito ya soki Iran, ya nuna cewa da Iran da Isra'ila bakinsu ɗaya. To lalle ya fuskanci tirjiya, domin wasu daga cikin al'umma sun yi masa raddi, hatta wasu daga cikin salafawa sun yi raddin wannan magana da ya faɗa. To sai ya ga ya kamata ne ya je ya nemo wasu maganganu wadda idan su waɗannan al'umma suka ji, lalle za su koma ƙiyayya da gaba da Shi'a. Shine sai ya je ya ɗauko maganar wani mutumi da ke zaune a ƙasar Ingila, yadda ya laƙanta ma wani mutumi kalmar shahada, wadda a cikin wannan kalmar shahada da ya laƙanta ma wani mutumi akwai barranta ga su Abubakar da Umar da Uthman da Hafsa da Aisha, da kuma cewa wai su ɗin suna cikin wuta. Kamar yadda za mu ga shi Malam Anas ya danna, kuma shi ma ya yi sharhi bayan wannan jawabi ɗin.
أشهد
أشهد
أن أبا بكر
أبو بكر
وعمر وعثمان
وعمر وعثمان
وعائشة وحفصة في النار.
وعائشة وحفصة في النار.
أبرأ
أبرأ
إلى الله
إلى الله
وإلى رسوله
وإلى رسوله
وإلى رسوله.
وإلى رسوله.
لا لا، شوف.
وإلى
رسوله
رسوله
من أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة لعنة الله عليهم.
من أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
Su Shi'a ba wanda suka rena sai sabon manzo Allah. Shi'a na da'awa cewa yanzu akan na muku bayanin ga yana cikin aqidan Shi'a, yana cikin aqidan Shi'a. Yanzu kun yaudaru da su, suka ce bai yiwa kai kalmar shahada sai ka tabbatar da Abubakar da Umar da Uthman da Nana Aisha da Hafsa finnari, suna wutan jahannama. Shi'a.
To da farko amsar da za mu ba da Malam Anas a nan shine, yaushe ne ya zamo aƙidar mutane ana ji ne a bakin ɗaiɗaikun da suka saba ma jamhur? Yaushe ne ya zamo haka? Misali, idan ina so in ɗauko aƙidar salafiya, sai in je in ji wani malami ya yi magana, sai in ce haka salafiya suke, ko kuma a'a, zan je in ɗauko wannan aƙidar ne a cikin littafi in karanta. To irin wannan rashin adalci da kuke mana, wadda kuna ga adalci ne, za mu muku muma insha Allahu. Amma dai yanzu a matakin farko ina sanar da duniya cewa yadda muka ji wannan talƙini na kalmar shahada wadda wancan mutumi da ke zaune a ƙasar Ingila ya yi, ba haka Shi'a suke ba da musulunci ba. Me dalilina? Dalilina shine je ka duba a duk littattafan Shi'a, za ka ga kalmar da take mai da mutum musulmi kalmomi ne biyu, shine ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na'am, wasu suna ta ƙare-ƙare, masu ƙare-ƙaren ba a ɓangaren Shi'a kawai ba, har a ɓangaren sunna akwai masu ƙare-ƙare. Domin me? Akwai masu ƙarawa a ɓangaren sunna cewa ashhadu anna Isa Abdullahi. Akwai masu ƙarawa da ashhadu anna Isa wa Musa rusulullahi. Akwai masu ƙarawa. Mu kuma a ɓangaren mu shikenan, shi wancan wanda yake zaune a Ingila sai ya ga ya kamata a irin nasa shi ma ya ƙara da waɗannan zage-zagen wadda ba ma tare da shi a nan. Yana da kyau mutane su sani. Sannan yana da kyau mutane su sani mu ma fa ana zuwa a musulunta a gunmu. In aka zo musulunta a wurinmu, ba yadda wancan ya laƙanta muke laƙantawa ba, yadda yake a cikin littafinmu muke laƙantawa. Shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce ne nake tsammani, akwai wasu daga cikin ƙabilar Ibo sun zo wurin a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, ɗaya daga cikinsu ya musulunta kuma ya laƙanta masa kalmar shahada kamar yadda za mu ji.
Say la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yeah, there's no God except Allah. Muhammad, say Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah, you are now become Muslim.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inshallah. Shukran.
To a cikin wannan kalmar shahada da ya laƙanta masa, babu wa'yancan kalaman da aka ji wancan mutumin ya sanya a ciki. Ba a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ba, ni kaina nan wata ɗaya da ya wuce akwai wacce ta zo gida ta karɓi musulunci wadda aka sa mata suna Khadija. Lokacin da ta zo na laƙanta mata kalmar shahada, kuma ba tare da na yi wasu ƙare-ƙare a ciki ba. Duk da bidiyon bai fito da kyau ba, amma za a ji kuma za a fahimta. Mu saurara mu ji kamar haka.
Ce ashhadu, ashhadu Allah ilaha
Allah ilaha
illallahu
illallahu
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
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 anna Muhammadan Rasulullahi
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda kika faɗa a wannan kalmar Larabci, ashhadu na shaida, Allah ilaha cewa babu wani ubangiji illallah sai Allah shi kaɗai, wa ashhadu kuma ina shaidawa, anna Muhammadan lalle annabi Muhammadu Rasulullahi annabin Allah ne, manzan Allah ne.
To wannan shine abin da za mu baka a matsayin hujja na farko. A matsayin hujja na biyu sai mu ce maka, shin don ka samu wani ɗan shi'a ya yi wancan abun, to za a iya hukunci ma duk 'yan shi'a da haka? In ka ce mun eh, sai in ce to albishirinka, yanzu za mu danna ma ɗan uwanka ɗan izala wadda shi ne ake kira da Dr. Jalo Jalingo. Za ka ji gun da yake cewa idan ɗan shi'a ya zo gabanka ya tsine ma Abubakar, ka yi aron kalamai na nawasib na minti 5 ka koya masa hankali, ka nuna masa Aliyu dai bashi da imani, kamar yadda za mu ji ya ce.
‘Ya'yan kawu ne da sauransu. Wannan shi ya sa ma Ali ya ta ƙoƙari ya ɓata addininsa tun ma annabin yana raye. Hakanan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya yi ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wadda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai ƙiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafuki ne, yana tare da munafukai, shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib din. Dama Munafuki ne, yana ɓoye munafurcin ne domin dama addininsa shine taƙiyya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da saɓanin abinda kake ɓoyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu baɗiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin waɗannan hujjoji? Ku yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasib, domin ka a matsayinka na Ahlus Sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne. Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsine wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron mai harshen nawasib domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka guda musu cewa Ali dai baya da imani duka.
Bari mu ƙara ma da wani ma daga ƙasar ku Ghana. Akwai wadda ake kira da a Sheikh Ibrahim Adam Baba. Shi ƙarara ya fito ya ce Imam Ali munafiki ne, kamar yadda za mu ji.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wai abin da ya sa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wo ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne.
To waɗannan mutane ga abubuwan da suka faɗa. Su ma yanzu za mu iya cewa tun daga 'yan uwanka Salafawa da 'yan Izala sun faɗi munanan magana akan Imam Ali, kai ma yanzu ka yi tabannin wannan ra'ayin, za mu iya faɗan haka? In ka ce a'a, sai mu ce a to ma wancan a'a. Ka yarda a wurinka Imam Ali munafiki ne kamar yadda ɗan ƙasar ku ya ce? Ka yarda idan ɗan Shi'a ya zo ya tsine ma Abubakar, ka yi aron kalaman Nawasib na minti 5 ka koya masa hankali, ka nuna masa Imam Ali yana gaba da manzo, Imam Ali taƙiya yake yi da hannunsa aka zubar da jinin musulmi, kamar yadda yanzu dai muka ji Jalo Jalingo ya faɗa? Ka yarda in kai mana hukunci da abin da wancan ya faɗa a kanmu gaba ɗaya, kai ma ka yarda mu ma hukunci da abin da waɗannan suka faɗa? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.